Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmara Road unguwar Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda wannan kawai shine kyautar da yake jin zai bata ya nuna ƙwazonta a duniya, ba kuma tare da ya ganta ba, tsohuwa ce ko yarinya ce. Gaba ɗaya filin taron ya ruɗe da sowa, masu ihu na yi, masu kabbara na yi da sanya albarka. Babanta ne ya shige mai gaba ya bashi aurenta, ita kanta ta san ba ƙaramar sa'a ta ba a rayuwarta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Imran da Faruk na tare tun daga farkon karatunsu na jami'a, wato tun dawowansu Faruk Sokoto, sun shaƙu sun kuma amince da junansu domin halayensu duk kusan iri ɗaya ne. Dama an ce sai hali ya zo daidai ake yin abauta. Wannan haka yake, halayensu duk kusan ɗaya ne. Natsuwar Imran daban take da ta sauran 'ya'yan Farfesa. Mutum ne da ya san ciwon kansa ƙwarai, yana adawa sosai da aƙidun Malam Bature. Yanayin rayuwar shi na Sakkwatawan Wusul ne ziryan. Haka yanayin suturar shi shadda ce, kaftan ko babbar riga a kullum. Kai ka ce wani magidanci ne, da wuya ka gan shi da wani kaya idan ba shadda da hula ba. Ra'ayinsa kenan. Bayan kammala karatunsu sun samu an tura su gari ɗaya don yin bautar ƙasa, wato jihar Abia, duk da ba fannin karatunsu ɗaya ba ne, shi Imran injiniya ne. Sanda na kai aji 4 a sakandare, duk wasu alamomin girma sun bayyana a tare da ni. Zan iya kimanta shekaru na 15 a lokacin. Mun yi sabo sosai da Imran, duk da cewa ba zaman gida suke yi ba, suna fafutukar neman aiki ne. Ba zan manta ba da yadda sunan Abu ya ɓace min a wannan shekarun. Ta dalilin Imran ya ɗauko mu ne daga makaranta, yana tuƙi ina gaban motar. Ya ce, shin wai ke yaya sunanki ne? Na dube shi galala, baki na buɗe cike da mamaki, wai duk kiran nan da ake yi min Abu Abu, wai bai san sunana ba. Wannan ai rainin hankali ne. Don haka na juyar da kai ban amsa masa ba. Daga bayan mu Iftihal ne ta ce, kai yayi Imran, da gaske baka san sunanta ba? Ya ce gaskiya ban sani ba, na dai ji kuna cewa wani Abu, wai Abu. Ni ko na san kyakkyawan yarinya kamar wannan, kallo ɗaya za a yi mata a san ba sunanta Abu ba. Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya, ni ko ne murmushi kawai na kau da kaina gefe. Ya kafa min ido kamin ya mai da hankalin shi kan titi cikin son karantar karɓar da ne wazancensa. Na kalli can wani gefen daban cikin raina ina cewa gaskiyan Iftihal ne, babu mutum irin yayarta, komai nashi mai ban sha'awa ne, hatta furucinsa. Aziza ta ce a makaranta ma ai ba Abu ake ce mata ba, sai dai a ce mata Zainab. Ya ce wannan shine daidai, Zainab daga yau cikin ku kada wanda ya ƙara kiranta da suna Abu. Wannan shine mafarin al'amarin takori. Na kwanta a daren nan ina maimaita kalmar Zainab da Imran ya ambata, amma na faɗi ya fi cikin carbi, amma ban ji na faɗi daidai ba irin yadda shi ya furta a bakinsa. Ne tunanin abubuwan da suka faru a ranar Tare da Imran na kasa mantawa, idanuwan shi suka sanya zuciyata cikin wani sabon al'amari da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Na yi ƙoƙarin in yakice Imran a zuciyata amma na kasa. Inda duk na juya shi ke zuwa min cikin idanuwana. Na ji jikina ya yi wani irin kaɗuwa da ban san ko menene ba. Cikina ya ƙulle tamau kamar zan yi fitsari, don haka na rarrafa zuwa bayi, na yi ta ƙaƙale domin in samu fitsari ya zubo min, amma na kasa. Na dawo ɗaki na kwanta a tantagaryen kafet, na ware fanka da AC, amma ban daina zufa ba. Wannan al'amari ya tsorata ni domin wani al'amari ne sabo a gare ni da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba, ban kuma san ko menene ba. Hawaye ya zubo min, ina kallon su Aziza da ke barcinsu cikin kwanciyar hankali. Na rasa abin da ke min daɗi, na rasa menene shi wannan abin, haka na rasa me zan yi don ya gusar min da wannan sabon abu da nake ji a jikina har kullum kuma a cikin ƙwaƙwalwata. Wannan shine mafarin shigar rayuwata cikin gararin da har yau take ciki, cikin halin baƙin ciki da da na sanin ina ma da ba a haife ni ba. Da ban haɗu da Imran ba, watakila da rayuwata ta ci gaba da garawa a yadda take, wato ba baƙin ciki ba kuma farin ciki, sai godiyar Allah. Haɗuwata da Imran shine silar warwarewan al'amuran rayuwata da na innata da suka shige min duhu, suke damun zuciyata tun ina ƙanƙanuwata har ila yau. Imran ɗin ne sanadiyar rushewan farin cikin rayuwata. Wata zuciya ta ce da ni wannan al'amari da ke neman samuna ba alkhairi ba ne a tare da ni, don haka in nemi tsarin Allah. Wannan ita ce tarbiyyar da iyayena suka ɗora ni a kai, wato duk wani abu da ya fi ƙarfin iyawata, ya fi ƙarfin sanina, ya fi ƙarfin kariyata, to in nemi tsari da kariyar Allah kawai, domin shi ne mai iko akan komai. Sai na miƙe ina layi, na yi bayan gida, na ɗauro cikakkiyar alolana, na wanke baki, na fito, na suturce jikina, na fara yin sallah. A cikin sujadata ina roƙon Allah cikin yi masa kirari da ya yaye min wannan matsala da ya ɗaura min akan Imran, ya kawo sanadin da Imran ɗin zai bar gidan gaba ɗaya ma in huta. Washe gari na tashi da azumi ne a bakina, kasancewar ranar Alhamis ce, dama nakan yi azumi Litini da Alhamis. Wallahi sai na ji sayau kamar an yaye min wani abu. Ne ta yi wa Imran ɓoyo cikin gidan nan har aka sha ruwa. Gani nake yi kamar idan ya kalli ƙwayar idona zai karanto abin da ke damuna game da shi, wanda ya hana mani barci daren jiya. Wannan ya faru ne tun ina da shekaru 15 a duniya. A daren Imran da yaya Faruk na zagaye gari cikin motar Imran ɗin. Faruk ya ce, "Yau tun safe ban ga abuna ba, na shiga sasan mama ya fi sau 5 ban ganta ba, ina cikin damuwa wallahi." Imran ya murmushin da shi kaɗai ya san dalilin yinsa, amma bai ce komai ba. Ya ajiye motarsa a wani katafaren shago suka shiga tare. Shi Faruk ya ɗauki biskit ɗin nan nashi da ya saba siya. Don haka shi ya wani ɓangaren can daban yana saye-sayen shi kafin ya zagayo inda Imran ɗin yake. Ya gan shi ya cika kwando tab da kayan shafan mata iri-iri, yana jujjuya kwalban wani turare a hannun shi. Turare ne mai sanyin ƙamshi na 'ya macen da ta san sirrin da ke cikin turaren. Sai daga baya ne ya ɗauki wasu kaya daban ya gaba ya bar Faruk baki buɗe. Mamakin Faruk yaushe Imran ya budurwa bai sani ba, ina ya je shi kaɗai ba tare da shi ba har suka haɗu. Imran Sa'idu Bindawa tamkar ya san me Faruk ɗin ke sakawa a cikin ran shi. Sai ya yi murmushi ya karni mai ido shi ɗaya cikin tsokana, ya ciza leɓensa, ya matso daidai kunnensa ya ce, "Kada ka ji tsoro, ba kowa na siya wa wannan kayan ba face ƙanwata Zainab." Ya yi gaba ya bar shi nan yana mai tambayar zuciyarsa ta yarda da abin da take ji, amma zuciyar ta ƙi yarda. Ƙaryatawa take yi da cewa ba Zainab fa ya ce ba, Zubaida ya ce. Da Imran ɗin bai yi gaba ya bar shi ba, da ya ji irin hautsinewar da 'ya'yan hanjin shi suka yi da kukan da akuyar cikin shi take yi, ya kuma ga kallon firgicin da ya bi shi da shi da guman da ke karyowa daga kowane saƙo a jikinsa. Ya shiga kaɗa kai tamkar ƙadangare yana girgizawa, yana gaya wa kanshi cikin lallashi cewa ba da wani nufi Imran ya faɗi kalaman shi ba, ba da wani nufi Imran zai yi wa Zainab kyauta ba. Abin da yake ƙoƙarin fahimta shine zumunci ne kawai da alkhairi irin nasa, domin shi mutum ne mai alkhairi ga kowa ma ba Zainab kaɗai ba.
Abinci ake ci bisa makekin wurin cin abincin gidan, to amma me? Imran idanuwan shi ƙyar bisa kyakkyawan fuskar Zainab, tana kai lomar ta a natse ba irin su Aziza ba da suke hannu baka hannu ƙwarya. Idan tana auna abincin a bakinta har wani murmushi yake yi sosai, komai nata a yangace take yin shi, komai nata na halitta ne, wai tana sane take yin sa kuwa yana tafiya ne da halittar Ubangiji. Sanye take da doguwar riga parasol, ta matse gashinta da ribon, ta yi kyau sosai. Ya ma kasa cin abincin sai juya cokali yake yi cikin farfesu. A ɓangare na kuwa ni ma ba abincin nake ci ba, bugun da zuciyata ke yi duk lokacin da na ga yaye Imran na yau har ya fi na kullum. Kaɗuwar da jikina yake yi a yanzu wane na daren jiya? To a haka aka ƙare cin abincin ba tare da na ci wani abin kirki ba. Haka tun da na dukar da kaina ƙasa ban ɗago shi ba. Idan akwai abin da nake son gani nake kuma gujewa ganinsa to Imran ne, ba don komai ba sai don abin da hakan yake haddasa min a jikina har zuwa cikin zuciyata baki ɗaya. Ƙarfe 9 na dare ana falo har Abba ana kallon labaran ƙarfe 9, amma ni ina uwar ɗaka ƙudindina cikin bargo. Ga littattafan assignment ɗina a gabana amma na kasa hassala komai sai fama da abin da ya dame ni. Zan so in samu wani ya fassara min ma'anar wannan abin da ke damuna. Abun baƙin ciki ma shine ba ni da ƙawa, su Aziza duka yara ne na girme su, ni kaina ban san menene ba balle su da na kere su sosai a shekaru. Kaɗuwar jikina yake yi shi ya haifar min da zazzaɓi da sarawar kai. Haka abin da na ɗauka ciwon mara ne ke ta ƙaruwa mini. Ga assignment ɗin da na tabbatar in ban yi shi na bayar a gobe ba na rasa test ɗina na darasin physics, amma bai dame ni ba kamar wannan ciwon Imran da Allah ya ɗora mini. Hawaye masu zafi suka soma biyo kunci na, na ƙara ƙudindinewa tamkar curin alkaki. Haka al'amarin ya ƙara haɓaka a tare da ni. Imran ne sanye da farar t-shirt da shuɗin wando ya shigo falon ya zauna ana kallon da shi ba don kallon ne ya kawo shi ba. Ya miƙe tsaye cikin damuwa ya zura hannayen shi cikin aljihun bayan wandon shi kamar mai laluban wani abu. Yana kallon su Aziza suna ta shewarsu. Ya hanga ya duba iyakacin ganin shi bai ga mai rikita shi a 'yan kwanakin nan ba. Cikin mamakin rashin ganin da yake yi cikin jama'ar gidan, a ɗan tsukin ya ce, "Aziza, ina Zainab ne?" Ibtihal ce ta amsa masa da cewa tana can ɗaki an bata assignment ne ta kasa shine take ta faman kuka. Ya ce, "To ba ku taimaka mata ko in kun iya?" Ibtihal da Aziza suka dubi juna suka kama baki, can kuma suka haɗu suka tuntsire masa da dariyarsu ta 'yan biyu mai ban haushi. Ya shaƙa sosai ya ƙulu kaɗan ya rage ƙwallo da su. "Mama, ki ji yayi Imran dan Allah. Mu ne masu koya wa Zainab karatu?" Mama ta ce, "Zainab malamar sa Aziza ce ai, in ta iya ne su koya a wurinta, in bata iya ba duk haka suke lalacewa." Hajiya Sa'a ta kyaɓe baki saboda neman fitina, babu wanda ya sako ta cikin zancen su, amma sai cewa ta yi, "Ai tsiyar 'ya'ya mata kenan, duka tumaki ne, duk babu ƙwaƙwalwa sai ta shashanci." Mama ce wani irin juyowa ta dube ta, ta buɗe baki za ta yi magana kenan. Abba ya ɗaga mata hannu ganin yadda yaran suke kallon su. Ta yi shiru tana ciccika tana batsewa, ƙiris take jira ta yi kuka. Wannan ɗabi'ar Hajiya Sa'a ne, babu yadda za a yi a zauna da ita a tashi bata san abin da za ta ce wanda zai bakanta wa Azumi ba, ko da kuwa ta cikin ruwan sanyi ne. Ita kuma Azumin ba ta da haƙuri, ba ta barin ko ta kwana, da an ambato ta za ta hau su yi sama kamar za su cinye juna. Shi kuma Abban ya zuba wa takarda ido yana rubutu, kai ka ce dabbobi ne ya ajiye, ko ɗagowa baya yi ballantana ya san masu suna yi. Yakan ce cikin zuciyar shi, mace ɗaya ce ta ishe ni duba a duniyan nan, mace ɗaya ce ta isa in ɗaga ido in dube ta har in ji sanyi a zuciyata, kuma ta yi nisan da har abada ba zan kamo ta ba. Ta tafi da duk wata soyayyar shi akan ɗiya mace, don haka duk wata mace kallonta kawai nake yi a dage, a ƙasƙance, a hagunce, ma'ana ba ta da abin da za ta burge ni da shi har in ba ta mahimmancin lokacin kaina, sai zaman aure domin neman lada game da kariyar kai daga dattin zina da rainon 'ya'ya.
Waɗanda wannan dama ai dole ne. Ya ɗago ya dubi Imran, idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajawur da tunanin wani al'amari ne mai girma da ya taɓa zuciyarsa. Ya ce da ƙarfi, "Ɗan Abba, je ka koya wa Zainab assignment ɗinta." Kuskuren da iyaye ke yi kenan, musamman iyaye 'yan boko da attajirai, kan ɗaukan keɓartuwan 'ya'yansu mace da namiji ba a bakin komai ba, duk a cikin wayewa ne. Wanda ko annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cewa keɓancewar mace da namiji na ukunsu to shaiɗan ne, musamman ga ita Zainab da abban ya yi tunanin bai dace ya yi hakan ba. Tunda shi da bakinsa ke yi mata nasihar mu'amala da ɗa namijin da ba muharraminta ba. Tamkar ya yi mai susa ne inda yake yi mai ƙaiƙayi. Da sassarfa ya nufo ɗakinmu, har zuwa lokacin kwance nake ƙudindine cikin bargo. Ga littattafan a gaban falo da na tada kai da shi, idanuwa na cike da hawaye amma ba su kai ga zubowa ba. Daga bakin ƙofa ya dakata, ya tokare a jikin ƙofar da hannun shi na dama, ƙafafuwan shi na daga waje, ya ce min, "Zainab, menene haka? Cewa aka yi in baki iya assignment ɗin ba korarki za a yi daga makaranta." Shiru na yi masa tamkar da littafi yake yin magana, don ban san me zan ce masa ba. Shirin shine mafi alfanu. Ganin haka ya ƙarasa shigowa ɗakin gaba ɗaya, ya ce, "Ki tashi na ce, ki tashi ki zauna." Nan ma ban ansa masa ba, sai ido na bi shi da su lau waɗanda suka ƙanƙance suka yi jajawur tamkar an kumbuɗa musu barkono. Ya yi tsayi da ransa cikin son karantar me ke damun Zainab, ko me Zainabu ke ciki ne. Ba tare da tunani ba kuma ya ɗauke bargon, ya wance karar da shi a gefe. Subhanallahi. Ya juya mun baya da sauri cikin rawar murya yana faɗin, "Ki tashi ki yi assignment ɗin, ki tashi tun baki yi sanadin da na da sakai hannu gare ki ba. Wannan hawayen da kike zubarwa Zainab, ba zan iya jurewar ganin su ba. Zainab, ya kike so in yi da raina ne? Kin hana mun ganin kyakkyawar fuskar ki, kin haramta min jin lafuzar ki masu taushi, kin hana mun barci. Yanzu ma a ido biyun kina son ki mai da ni wani zararre. Haba Zainab, ke wace irin yarinya ce marar tausayi da halin ko in kula?" Baki na sake galala ina jin abin da ko a mafarki ban taɓa tunanin zan ji haka daga Imran ɗin ba, ko a tunanina ban taɓa tunanin Imran zai faɗi min haka ba. To ko shi ma irin ciwon nawa ne yake damunsa? Bai san halin da nake ciki ba, duk a kansa ne. Bai san duk wannan kukan ba na assignment ɗin ba ne, rashin abin da zuciyata da gangar jikina ke so ne, wato shi yayi Imran ɗin da nake ganin har abada ba zan same shi ba. Har yanzu dai bai juyo ba, ya saki wata ijiyar zuciya ya ce min, "To ni yanzu Abba ya ce in zo in koya miki karatu, me kike so in je in ce masa? Ba ki da lafiya ko me? Ba kya jin magana ne?" Da sauri na lalubi jallabiya na na zurma, na ɗaura mayafin ta ciki da wani irin ɗaure marar fasali. Cikin dasasshiyar murya na ce masa, "Ka yi haƙuri yayi Imran, ba ni da lafiya ne." Da sauri ya juyo ba tare da ya yi tunanin wani abu ba, ya tako da sauri ya zauna a gaban gadona, ya kai hannu goshina, "Me ke damunki?" Wani irin tsoro ya kama ni, jikina ya soma kyarma tun daga kai har yatsar ƙafa, mazari nake yi. Ai Imran ba yaro ba ne, na san ya fahimci halin da nake ciki, sai ya azamar janye hannun shi a goshina, ya ja da baya da sauri, ya yi murmushi ya ce, "Zainabu, gaya min irin ciwon da yake damunki, in ji ko zan iya magance miki shi. Ni ma fa bani da lafiya, amma nawa bai yi tsanani kamar naki ba, kuma ni ina ƙoƙari a kullum in fi ƙarfin zuciyata, in hana mata bin abin da na san ba alkhairi ba ne a tare da ita, in ce mata a'a, wannan ba daidai ba ne, ba na biye mata domin sharrin da ke cikinta Allah ya yi yawa da shi. Sai ta kai ka garin da na sani ta baro. Ita babu abin da ya dame ta. In yi haƙuri, in ɗauki ƙaddara, in roƙi Allah ya kawo min sauƙi cikin al'amarina. Ni Imran da kike gani, a duk sanda na ji zuciya na neman rinjaya na, cewa nake yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi sai na ji matsananciyar kunyar shi ta saukan min, na kuma shiga nema maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a fili da zuciyata. Wata natsuwa ta musamman ta same ni, komai nawa ya koma daidai. Na sunkuyar da kaina ƙasa cike da buri, ina ma a ce Ƙasar za ta tsage da ni in shige in huta da kunyar Imran, amma shi bai damu ba. Sharewa ya yi ya bagarar ta hanyar irin zaman dirshan ɗin da ya yi a gabana bisa kafet, yayin da ni nake zaune a gefen gado. Na zuba masa ido, na tokare gefe da gefe da hannaye na biyu. Imran ya sunkuyo ya leƙa fuskata muna haɗa ido, ya saukar min da wata irin murmushi cikin son ganin na saki jikina na daina jin kunyar tasa. Na sanya tafukan hannuna na rufe fuska ina murmushi. Ya ce, "Zainab." Yadda ya kiraye sunan sai da na ji gabana ya faɗi. Ban iya na amsa masa ba. Ya ce, "Maza sauke hannunki daga fuskarki, kada ki sa in ɗage maki hannun." Da sauri na sauke, amma har yanzu ban bari mun haɗa ƙwayar ido ba. Ya ce, "Na ce ki gaya min ciwon da ke damunki, aƙalla idan ban baki maganinsa ba zan baki shawara a matsayina na babba wanda ya fi ki shekaru. Idan kin bar shi a ranki kin ki faɗi, mai yiwuwa ne ya ci gaba da cutar da ke ba tare da kowa ya sani ba, wanda a ƙarshe hakan zai iya zamowa illa ga lafiyarki." Mami, minti nawa ne? Ya yi shiru yana mai ƙoƙarin son mu haɗa ido, amma na ƙi kwata-kwata. Na yi tunanin dukkanin maganganun shi a kan hanya suke, ba wadda babu gaskiya a ciki, don in ban mance ba, Baba Sa'idu ma ya sha gargaɗi na akan barin sanya abu a rai illa ne ga lafiyar ƙwaƙwalwa. To amma ni kaina wallahi ba zan ce ga haƙiƙanin abin da ke damuna ba. Abin ya fi ƙarfin bayyanuwa, ya fi ƙarfin kwatance, ya fi ƙarfin duk ƙoƙarin harshe na ya fassara shi. Ban san yadda zan iya fassara al'amarin ba, wanda in ban da ni da zuciyata da kuma Ubangijin da ya assasa mini shi a ruhi da gangar jiki, babu wanda ya san iyakarsa. Abin da na sani kawai shine ina son Imran, ina son mu kasance tare da Imran. To amma idan na faɗa mishi, ai kamar na zubar da mutuncin kaina ne. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmarar Road Unguwan Shanu. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin mai sauraro fatan alkhairi.